Crypto online. Na sha yin fatawa akan wannan, kan cewa in dai spot ne wanda yake za a yi yanzu, a saya yanzu, a biya yanzu, kuma babu margin wanda yake bai dace da shari'a ba, kamar broker ya baka margin, a kai ainihin dala 1000 ce za ka rinka ciniki da ita, amma za ka rinka iya cinikin dala 100,000, za ka iya cinikin dala 100,000. Saboda haka a duk cinikin da kai za a ninka shi sau 100. In riba ce ka samu, za a ninka ta sau 100. Hakan asara ka samu, za a ninka ta sau 100. To kaga wannan ba kuɗinka ba ne, kuma ba za ka iya amfani da wannan kuɗin ba, ba za ka iya ɗaukan su kai wani ciniki da su ba, amma kuma za ka biya shi kwamasho. Saboda haka kamar ya baka bashi ne, kuma wannan kuɗin kamashin da kake bashi ya zamanto shine kamar kuɗin ribar da kake bashi, kuɗin ruwa. Ka haɗa tsakanin bashi da ciniki. Bashin shine margin ɗin da ya baka, cinikin shine mu'amalar da kuka yi da shi na kan cewa za ka biya shi na amfani da platform da amfani da margin. Da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta a haɗa ciniki da bashi tare, na an bai'in wa salaf, hadisin Abdullahi ibn Amr. Saboda haka bai halarta ba, sai dai idan margin ɗin ya dace da shari'a. Akwai waɗansu platforms ɗin da suke yin margin wanda yake ya dace da shari'a ta hanyar tawarruk. Mun yi bayanin tawarruk a darasin da ya wuce. In ta hanyar wannan ne suka yi maka margin, to wannan bashi ne ka ɗauka za ka biya, to wannan ya halatta, za ka iya margin trading ɗin da irin wannan, in irin wannan arrangement ɗin ne suka yi. Wallahu ta'ala. To abin da ya haɗa ma abin da ya shafi forex shine ma kuma yake shafan crypto. In dai amma shi ana ƙara sharaɗi guda ɗaya na kan cewa ya zamanto shi currency ɗin, shi kuɗin, jinsin kuɗin crypto ɗin, irin wanda ba irin wanda kawai ake mu'amalar haramtacciya da shi bane. Kamar akwai wani crypto wanda shi ba amfani da shi sai wajen caca kawai. To shi wannan kaga mallakarsa ba zai halatta ba, ballantana ka ce za ka yi cinikinsa ko ka yi amfani da shi ko ka yi wata hulɗa tare da shi. To idan crypto ɗin ya zamanto wanda yake kowa yana karɓarsa, ya zamanto ya samu hukuncin kuɗi, to wannan babu laifi, za ka bashi, za ka yi mu'amala da shi a irin mu'amalar da ake yi da kuɗin forex. To sai wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi da ɗaukaka, amin summa amin. Ya ce, malam, ni na kasance ina aika wani babban laifi wanda duk lokacin da na aikata ina dawwama cikin ɓacin rai da baƙin ciki da ƙuncin rayuwa. Kuma wallahi malam na bi duk hanyar. Ai an yi wannan, an amsa wannan tambayar. Ai mun amsa wannan tambayar a satin da ta wuce, sai ya samu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
آمين.
Allah muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka da kake amsawar addu'ar bayinka. Allah ka amsa addu'o'inmu. Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake karɓan addu'o'insu. Akwai wani da yake da al'amari na shari'a wanda yake shari'a ya yi magana akan zai dawo da haƙƙinmu har gida. Yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi nasara a kansa. Yau shekara 3 kenan har yanzu bai dawo musu da haƙƙinsu ba. Allah ka taimake su a kansa, Allah ka taimake su akan samun haƙƙinsu. Allah ka ji kan magabatanmu wanda ba su da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗan uwanmu Dr. Kabir wanda iyalinsa ta samu larurar stroke, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Allah ka tashi kafaɗinta. Allah ka inganta mata lafiya. Allah ka ba ta lafiya, ka dawo da ita cikin iyalanta lafiya. Akwai ɗan uwa Sunusi ƙanin Muhammad Muhammad da ya rasu. An yi jana'izarsa ɗazu da safe. Allah ka gafarta masa. Allah ka sa aljanna makomarsa. Allah ka kyauta bayansa. Akwai wata baiwar Allah da take neman addu'a Akan ana shiga tsakaninta da mahaifiyarta. Allah ka yi mata maganin abin da yake damunta.
Amin.
Allah ka ije mata fitinar da take samunta.
Amin.
Akwai wata baiwar Allah yau wadda muka haɗu da ita a cikin jirgi, tana fama da larura mai tsanani. Muna roƙonka Allah ka bata lafiya.
Amin.
Allah ka yaye mata.
Amin.
Allah, abin da yake damunta kai ne ka sani, Allah ka yaye mata.
Amin.
Allah ka inganta mata lafiya.
Amin.
Akwai wanda yake neman, akwai wanda mahaifiyarsa ba ta da lafiya, Allah ka ba ta lafiya.
Amin.
Akwai mai neman addu'a akan harkar kasuwancinsa, muna roƙonka Allah ka ba shi biyan buƙata. Akwai waɗanda suke neman addu'a akan wasu muhimman al'amuransu da harkokinsu, Allah ka biya musu buƙata.
Amin.
Akwai matafiya, muna roƙonka Allah ka kasance tare da su, ka dawo da su lafiya. Akwai masu neman addu'a akan Allah ya haɗa shi da abokanan arziki na ciniki, Allah ka haɗa shi da mutanen kirki.
Amin.
Akwai masu neman aure maza da mata, muna roƙonka Allah ka haɗa su da na kirki.
Amin.
Akwai mai neman addu'a Allah ya ƙarasa masa gininsa da yake yi, Allah ka taimake shi ka yassare masa. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, barazanar da muke fuskanta daga Amerika da Isra'ila, Allah ka yi mana maganin ta. Allah ka yi mana maganin sharrinsu. Allah ka dakusar da kaifinsu. Allah ka shagaltar da su da kawukansu. Allah ka kawo abin da zai shagaltar da su gabarinmu.
Amin.
Allah ka ɗauke kawar da sharrinsu daga gare mu.
Amin.
Allah, kuma waɗannan da suka ɗauki makamai suke kawo fitina har suka zamanto ta hanyar su ne ake nema a zo a far mana da yaƙi, muna roƙon Allah ka yi mana maganin su.
Amin.
Allah, waɗannan 'yan ta'adda, Allah ka yi mana maganin su.
Amin.
Da waɗanda suke yi da sunan fashi da waɗanda suke yi da sunan jihadi na ƙarya, muna roƙon ka Allah ka yi mana maganin su.
Amin.
Allah ka sarrafar da sharrin su daga gare mu. Allah ka dakusar da kaifin su. Allah ka tarwatsa taron su. Allah ka watsa jama'ar su. Allah ka shagaltar da su da kawukan su. Allah ka sarrafar da sharrin su gabarin mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka inganta mana arzikin wannan ƙasa tamu. Allah, wannan doka ta haraji wadda aka ƙaƙaba ta akan bayinka, muna roƙonka Allah ka yi mana magani. Allah ka sanya mana mafita. Abin da zai zamanto zalunci ga bayinka, Allah ka sarrafar da su gabarin mu. Allah kai ne gatan mu, Allah ka yi mana yaƙin daga gare ka. Allah ka yi mana yaƙi da ƙarfinka. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka ba mu kariya da kariyarka. Allah ka zamanto gatan mu. Allah ka zamanto gatan mu ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.